Tabarau na yi.
محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد.
Tabaran na kana so ne?
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
To, Allah subhanahu wa ta'ala akwai waɗanda da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, akwai waɗanda suka tsara mutane kan ba za su fito daga Makka ba. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jarrabu wasu daga cikinsu, saboda akwai wani ya bar ‘ya'yansa, wani ya bar matansa, wani ya bar yaransa, wani ya bar gonakinsa. Sai Allah ya jingina abin da kalma mai nauyi. An gane, Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka yi imani kuma sai suka rinƙa rawa kaɗan. Sai Allah ya ce babu wata musiba da za ta samu wasu mutane ba su baro Makka sun zo Madina ba akan waɗansu mutane sun tsare su illa bi iznillah, sai da izinin Allah wannan abin ya faru. Wa man yu'min billahi, amma wanda ya imani da Allah, Allah ya ce ya hadi kalbahu, Allah ya ce ni zan shiryar da zuciyar tasa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya ce ni ne mafi sani da waɗanda suka fito daga Makka suka zo Madina, da waɗanda kuma suka zauna a Makkan suka fitowa Madina kuma ga sun yi imani. To Allah ce duk wannan jarraba ce. Idan kuka ce za ku taho daga Makka zuwa Madina, kafirai sun yi ƙungiya, an tare duk wata hanya wacce za ta baro Makka ta taho Madina, sun tare ta, kuma abin da suke nufi duk wanda ya to a kashe shi. Allah ce wannan jarraba ce, musifa ce, in ta zo muku ya za ku yi? Sai ku runguma har Allah kuma iyaye na'am.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce dukkan mumini na gaskiya, shi sa kullum Alƙur'ani da kaji ina bayani, in Allah ya faɗi kansa to sai kuma ya faɗi Annabi Muhammad, sai ya rinka haɗa kansa da Annabi. Shi sa kaji na ce ba wata sura a Ƙur'ani wacce ba ta maganan manzan Allah. Duk Ƙur'ani tun daga Alif Lam Mim zuwa Sadaqallahul Azim, ba wata sura da zaka karanta ta sai tana magana akan manzan Allah.
Gaskiya ne.
Saboda shi Allah Ƙur'ani yana haɗa kansa da Annabi.
Gaskiya ne.
Kajin da magana take.
Gaskiya ne.
Yasa kaga shi Annabi alaihi salatu wasalam ake cewa matsayin da Allah ya bashi ya fi ƙarfin mala'iku su gano matsayin, ya fi ƙarfin annabawa su gano matsayin, ya fi ƙarfin manzanni su gano matsayin. To bare kuma farar hula kaga ba zai ba. Allah ana subhanahu wata'ala sai ya ce wa ɗi'ullah wa ɗi'ur rasula, ku bi Allah irin biyayyar da Allah yake so a yi masa. Yi na yi, bari na bari. An gane, sai Allah ya jona annabi a kansa, wa ɗi'ur rasula.
Allah ce kuma wannan annabin ku bi shi. Shi sa wajibi ne in ka ba Allah to sai ka bi manzo Allah. An gane?
Gaskiya ne.
In Allah ce ma kaza, dan wani ahkamun da muke aikatawa a Qur'ani, gashi dai Allah ya magana, amma sai Allah ya dungu ma yake mata haka a Qur'ani dan ya ƙyale annabi shi ma isa maganarsa a ciki, dan su rinka tafiya kitabu wa sunna. An gane ai? In Allah ya ce kaza sai ƙyale abin. Na taɓa gaya muku misali, ɗauki shika-shikan nan na musulunci guda biyar. Wanne ne na farko? Shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ba shi na farko ba? To Allah subhanahu wata'ala ya yi wata irin gwaninta, ya yi hikima a wajen fitar da sirrin manzan Allah. Don kai bawan Allah ka san shi annabi shi ne abokin tafiyar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan fa Allah ya nuna mana girman martaba annabi, ya nuna mana darajar annabi, ya nuna mana girman matsayin annabi a cikin addini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da ya tashi ya kira Jibrilu, ya kira Mika'ilu, ya kira Israfilu, ya kira Azra'ilu. Wa'annan abin da yasa ake yawan faɗar su a fada Allah ba mala'iku kamar su. In a mutane ne aka ce Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu ba kamar su. To Allah sai ya kira wa'annan, sai ya ce Jibrilu ku kiyaye ni Allah wannan bawa na ne, amma sadda na ɓoye kaina da hijabi sai da Allah ya sa kai da hijabi, hijabi 70,000 sau takwas. Amma Allah da ya fitar da manzo Allah sai ce arfa nake, zan fito da kai, kai ma ka fito da ni, zan faɗe ka, kai ma ka faɗe ni, zan haɗa ka da kaina don duk inda za a motsa ƙudurata sai da kai za a tafiya.
Allahu Gaskiya ne.
Kuma na taɓa gaya muku sirrin da Allah ya saka wa da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da Allah ya tashi sai ya ƙirƙiro annabawa 124,000. Allah da ya tashi sai ce ba zan ba ku jiki ba, ranku kawai zan fitar. Ran annabawa Allah ya tara su a hisabun al'izzatu, suna ta kai kawo, wannan rai ya shiga wannan ya fita wannan, kasan abun a ruhi ake. Allah ya tara su a nan. Allah sai kuma ƙirƙiro arwahu na annaba manzanni 312, amma ban da ruhin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya buɗe hijabin almajiri sai saki ruhin annaba manzanni suna ta yawo. Allah ya ƙirƙiro arwahu tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa, duk da mu ma a ruhi duk gaba ɗaya. Allah ya buɗe hijabin almajiri sai ya saki arwahu mu a nan gaba ɗaya. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin Ifritu mala'ikan aljanna nan har zuwa aljani sari mare, mazansu da matansu, tun daga farkon aljani har zuwa ƙarshen aljana mace ko aljani namiji. Allah ya tara arwahun a nan gaba ɗaya. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin mala'ika Jibrilu har zuwa mala'ika Ruhu, har izuwa mala'ikan nan Ruhu. Abin da ya sa nake jaddada muku wannan don ku gano girman ƙadarin Annabi Muhammad ba kaɗan ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ya tara wa'annan arwahun gaba ɗaya. An gane? Suna ta kai kawo, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabawa a ruhi, mala'iku a ruhi, manzanni a ruhi, ‘ya'yan Adam a ruhi, aljanu a ruhi. Na ƙirƙiri wani ruhi mafi tsada, mafi daraja, mafi martaba, mafi ɗaukaka. Allah don ya jarraba annabawa su san wannan annabin ba irinsa a cikinsu. Yasa kullum an ce kar ka sake bakinka ya ce annabi ai mutum ne irin kowa. A'a, Ka gode wa Allah ma Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa al-yaqut bainal hajar.
Hajar. Gaskiya ne.
Za ka ɗauki annabi kawai shi gol ne a cikinmu ko kuma duwatsu ne, ka ɗau dutse da gwal kai ba ɗaya ba ne, amma duk duwatsu ne, amma ajiye ga gol ga dutse wanne za ka ɗauka?
Sallallahu alaihi
Ka gani to shi annabi Muhammad haka yake a cikinmu. Allah sai ya ce da ruhin manzon Allah ba a cikin wannan tarkacen namu, amma Allah sai ya ce da ruhin manzon Allah ya fito daga can ya zo ya shiga cikin waɗannan arwahun su ma. Dan Allah ya daɗa haskaka annabawa da mala'iku da manzanni da 'ya'yan Adam girman darajar ƙadarin sirrin manzon Allah. Annabi haka ya fito daga can, aka rasa su annabawa sun rasa ta ina annabi ya fito. Kawai sai aka ga wani irin ruhi na annabi wanne fi kowa tsada da daraja ya to daga farfajiyar Allahu, ya to mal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 a ya danna kowane ruhi a wajen. Da Allah ko al'umma a ba za mu ji daɗi ba? Ai za mu ji daɗi. Allah subhanahu wata'ala yana bai annabin mu daraja da girma. An gane. Har ma Allah subhanahu wata'ala yana haskaka mala'iku don mala'iku su ne su gane girman ƙadarin annabi. Annabi wallahi da izo ya shiga kan wa'annan arwahu sukan shiru. Allah ya ce annabawa manzanni alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Aka rasa wani mala'ika a wajen ko wani annabi ko wani manzo wanda zai ce kai ne, aka shiru. Sai annabi alaihi salatu wassalam sai yayi zuhuri a sunansa az-zahir. Allah sai ya buruzi a sunansa az-zahir. Annabi fa ileka yaga sirrin zatin Allah, ya ce bala anta rabbuna, ya ce to ai kai ne ubangijin namu. Allah ce na sani akan kaina, in ne tambaya kaf halitta ba mai ban amsa sai kai habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To annabawa ba za su iya riƙe ka ba ashe, manzanni ma ba za su iya riƙe ka ba, mala'iku ba su iya riƙe ka, bare sauran mutane. Fita daga cikin wannan arwahu, je ka jonin da za a iya riƙe ka. Shi sa nake maimaita wannan kalmar don ƙwaƙwalwarka ta gano girman darajar annabi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya fita daga wannan arwahu, sai ya tunkari la ilaha illallah, ya tunkari alif lallan kunan annabi ya tunkara da Hausa kenan.
Mako.
Alifun lamun sannan kuma ha'un. An gane annabi da itin nan wannan hakurin sai Allah ya buɗa shi, ya buɗe, ya buɗe na Allahu, ya buɗe, ya buɗe, ya tsawo. Ruhin manzo Allah sai shige ciki, sai Allah ya damƙe bakin, ya sakandamantar da shi, ya cakuɗe shi, sai tura lallan ta baya, sai lallan ta karɓa. Lallan ta karɓa ta cakuɗa ruhin manzo Allah, sai ta tura wa alifin ta farida, wanda shi ke sunan Allah. Duk sunan Allah a gaya ma, amma ka tashi alifin. Ya ce ma Rahman, ka ce na'am, Hadi ka ce na'am, amma da an ce Ar-Rahman ba an kore ka, ba da kai ake ba, da mai asalin sunan ake. In an ce Alhadi to ka san ba kai ba ne, sunan Allah ne. To wannan alifin na Allah, wannan ike sunan Allah, sai ya haɗiye ruhin manzo Allah, ya san kandamantar da shi, ya juya shi, sai da lallan kayansa. Sai Allah ce annabawa, manzanni, mala'iku, ku kallaci bakin ha'un, hakurin kenan. Suka kallata, sai ga harafi guda huɗu Allah ya tumbulo su: mimun, ha'un, mimun, dalun, annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sai aka ga wannan kalmar ta fito daga jikin hakurin nan, sai dalun ta rinka haka, sai Allah ya taba ta, sai ta ce rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce to wannan sunana ne guda ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Sai Allah ya ce to me wannan sunan na haɗa shi da kaina, Kuma na cuɗanya ibada ta ma da shi, na ɗauki ilimi na bashi wanda ban bai kowa ba, na ɗau kusanci da shi na bashi wanda ban bai kowa ba. Sannan Allah subhanahu wataala ce kuma na yarda in yi magana ma ni na yi, idan ya kyauta ni Allah ni na yi. To da Allah sai aka ce mu al'umma annabi ne, ba za mu ji daɗi ba? To kullum idan Qur'ani ya zo ya faɗi magana sai ya haska ma wani abu dan kai musulmi ka rinka jin daɗi. Annabin da Allah ya baka annabi ne mai tsada, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ha, sai ka sa wasalin fa'u. In ka faɗi wannan to Allah ya ce na ba ku annabi min anfusikum, mafi tsananin tsada a cikin ku. In ka ce min anfusikum, a cikin ku ku larabawa, kisa sai ta zo guda biyu. Kaga dama karanta da fa'un ka sa fata, kaga dama kuma ka sa rufa, ka sa wasalin bamma kenan. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya girmama annabi da wani abu wanda abin da Allah bai manzo Allah kowa shi ake so ya kwaɗayi. Shi sa manzo Allah ya ce ba da alfahari ba, Allah ya ce duk wanda ya je da tsarkin ibada, idan ba ne a cikin ibada Allah bai karɓi ibada ba, kuma agun Allah ma munafiki ne. Kuma Allah shi kaɗai ne, wannan annabi ko bawansa ne, amma Allah ya ce da bawan za a yi tafiyar.
Gaskiya ne.
A wata ruwaya ma Allah sa ya ce kai ku faɗe ni, ku faɗe shi, ku faɗe shi ma ni ku ƙyale ni, ni kuka faɗa. To yaya? Ai kaga mu sai mu ta jin daɗi, ruhin mu yana haske. Allah ba mu annabin da mu al'ummarsa ne, shi kuma annabinmu ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk wata al'umma za ta zo a ran alƙiyama ta je gaban annabi, amma sai a ce a'a, ina al'umma annabi Muhammadu masu imani, sai a ce to ku zo kusa da shi.
Allahu
Ina al'umma annabi marasa imani, sai a ce koma daga can. Ma'ana duk wani kafiri yanzu a duniya ai al'umma annabi ne. Ba aka ce a al'umma annabi ne tun daga zamanin Isa aka datse annabta Isa da aikensa sai aka ɗora manzo Allah. To tun daga wannan lokacin har zuwa tashi alƙiyama duk tsananin saɓon da zaka yi al'umma annabi ne kai. Kuma ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, al'umma kaza al'umma za a tashe ka. To amma masu imani sai Allah subhanahu wataala sai ya ce da Jibrilu, tare da ilimin Allah ya sani, sai ce a tattaro masu imani na al'umma annabi, sai a tara gaba ɗaya. Sai Allah ce a kawo su kusa da shi annabi. Duk wanda ikallaci annabi, Allah ya ce Jibrilu a fito da shi daga wannan farfajiyar. Wanda kuma annabi haka a ranar, sai Allah ce a nisa ta shi wannan farfajiyar. Allah ya ce sai Jibrilu ce ya rabbi, kamar ya tsarin yake, ice duk wanda ya kalli annabi a ranar to masoyin annabi ne a duniya, duk wanda ya kauda kai haka to baya ƙaunar annabi a nan duniya. Kisa Allah ya ce a ranar duk wanda ya kallaci annabi ya zira ma ido a kashi farfajiyar zillal arshil azim, inuwa al'arshin Allah, sai an tara ku a nan gaba ɗaya masoya annabi.
Akbar.
Sannan sai to ga kuwa inuwa Allah wannan a ranar ba inuwa sai ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sannan annabi Muhammadu ya taso da kace izo cikin ku inuwa ya tsaya ga wa'annan a rana, sai annabi ce Jibril wa'annan ba ki wannan makiyanka ne, ba sa ƙaunarka, in ma ana faɗar karen su ɓaci yake.
Sallallahu
Kaga akwai bala'in da yafi wannan, ana faɗa na baranka yana ɓaci, kaga ai babu daɗi.
alaihi.
Allah ka tsare mu. To shi sa Allah subhanahu wataala sai yake ta haskawa al'umma, yake ta haska al'umma, kar ku zama irin mutanen baya. Mu mun sami albarka annabi ba za a halakar da mu ba. Duk saɓon da za mu yi kowane iri ne shi, wallahi ba za mu halaka ba, Allah ba zai halakar da mu ba. Su ko na baya sabo ɗaya za su yi ma Allah ya tattara ƙasar ya hargitsa ta, a yi musu ruwa na bala'i, a dandaɓe su a ƙasa. Amma mu annabi ya zauna shi da Allah a sirrin munajati, ya ce ya rabbi abin da nake so al'umma ta za ta zunubi, za ta yi ɓarna, za ta yi ta'adi, ta tsallake iyaka fiye da na baya. Allah abin da nake so a ban musu ka a halakar da su. Allah ce mun alƙawari ba za mu halakar ma da su ba. Wannan abin da annabi ya mana, me za ka bi annabi?
Mun gode Allah.
Ya je ya karɓo ma yanci a gun Allah. Mutanen baya luwaɗi za su yi halakar da ƙasar.
Mun gode annabi.
To mu yanzu me ba a yi? Ba abin da ba a yi, amma ga mu daram Allah ya ƙyale mu. Allah ka tsare mu. To shine Allah subhanahu wataala ce wajibi ne a bi Allah kuma sannan a bi annabi.
Amin. Sallallahu
Idan ka bi Allah Ka samu matsala akan bin manzo Allah, to wancan bin Allah da kai an ruguje shi fa. Ina so musulmi ya fahimci wannan. Allah ka tsare mu.
Amin.
To na'am.
Tawallaitu.
Allah ya ce amma idan kuka ba da baya fa ga barin biyayyar shi Annabi Muhammad, dan ai akwai wanda su yanzu suna bin Allah tsantsan bi, amma ransu ya ƙi karɓar annabi. Dama nan ce matsalas, a nan ce matsalas. Kuma kullum dama Allah ce in kuka bi ni wannan annan ba ku bi shi ba fa, ku kula, sallar ku ba te ba a gun Allah, azumin ka bai ba a gun Allah, zakkar ka ba te ba a gun Allah, hajjin ka bai ba a gun Allah, haƙƙin iyaye da kake tunanin ka ba bai ba a gun Allah, haƙƙin maƙotaka babu, haƙƙin zumunci babu. Kana tashi ran alkiyama sai Allah ce wa'annan wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an. To aikin sa kai yake zama, wallahi ƙwaya ɗaya Allah ba zai karɓa ciki ba. To kaga mu al'umma, Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Shi yasa kullum shi Qur'anin ya haska ma can azabar, sai kuma ya haska ma rahama, dan kai ƙoƙari ka damƙi wannan rahamar. Allah ya ce fa in tawallaitu, in kun ba da baya, an gane, fa inna ma ala rasulina balagul mubin.
فإنما على رسولنا.
Mu abin da yake kan annabi mun ce isar, kuma ya zo ya isar. Allah ya ce mun shaida ya isar da saƙon da muka turo shi da shi. Shi yasa an ji alkiyama ana wa annabi hisabi, amma hisabin da ake masa kawai sai a kira Jibrilu, hankalin Jibrilu a tashe, sai kai Jibrilu, waye wannan? Ce manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah waye wannan? Ce Jibril ne. Ya kama aike. Jibril sai matso kusa da annabi, ce ya Rasulullahi, Jibril ne ba. Ya samu akasi. Ka san a nan gun ba a wasa a nan gun. To ai a nan kawai fas za a baka. Ga fasinan Allah ya tara hannun mala'iku, da ya kalle su kawai sun san abin da za a yi mala'ikun. An gane, sai ce ya rabbi ya kawo tsarki ya tabbata gare ka daga alifin zuwa sinu ko daga alifin zuwa mimun ta sadaka Allah azimi, wannan mimun ta ƙarshen ya saukar. Sai ce Allah ce Jibril ka fita, sai ce yawa, sai koma guda. Shi ya tsallake al'umma annabi ga su gaba ɗaya. Sai Allah ce mun shaida ka isar da saƙonsu. Annabi ya ba ku saƙo, ya isar muku da saƙo, shi ne alƙur'ani. Ka ji labarinsa, shi sa kuka ji na ce muku in baka san Allah ba ga Allah ƙur'ani. A cikin wani littafi Nurul Anwar, babun waye ƙur'ani, babun darajar ƙur'ani, babun falalar ƙur'ani, babun hasken ƙur'ani, babun ceton alƙur'ani, an gane, babun waraka ta alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu ya fito farfajiya da sabai sai ce kai wa ke so ga Allah? A'a, sabai suka ce ana ya rasu, ce ku kalli alƙur'ani, Allahu kenan. Ka ji matsayin ƙur'ani, kai bawan Allah a gunka. Shi sa ba a so kai sakaci da shi, ko yaya a ce baka yi ba, ɗanka bai ba, matarka ba te ba, to za ku yi husuma da Allah, rigima da Allah za ku yi ran alƙiyama. Haka annabi ya ce. Kaga wajibi ne ko izu ɗaya, in ɗanka ya izu ɗaya shikenan ka haye, tafi kai ta bacci. Wallahi kuwa. Amma kana da bai san Qur'ani ba, ai kaga da yan matsala. An gane, shine manzo Allah yake cewa wato idan aka tashi alƙiyama, ƙirjin al'arshin Allah, ƙirjin al'arshin Allah ta ninka hasken rana 70,000. Dan Allah kalla hasken rana guda ɗaya 70,000 ba, amma in baƙin ranar, ita ranar alƙiyama ta fi baƙin gayin duhu, kowa ina cikin duhu, sai a hango ƙyallin al'arshin Allah ta cika kowa, sai a hango wani haske in yi danno sai idisa shi al'arshin Allah, ba a ganin ta sai wannan hasken ya to yana ƙyalli wal wal wal, ba inda yake sa sai gaban zatin Allah.
Gaskiya ne.
Sai mutanen tare suka ce kai wane ne wannan? Ai Jibril ne isa ki haskensa. A ce ba shi ba ne, Mika'il ne, Israfil ne, Azrail ba su ba ne, Annabi Ibrahim ne, Musa ne, Isa ne, Nuhu ne, Annabi Muhammad ne. Alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne.
Sai Allah ce Jibril sanar ba ɗaya a cikin su. Ya ku taron Arafat, Allah ce ya ga muku duk ba wa'annan ba annaba ba ne, ba mala'iku ba ne. Mai wannan kyallin da idisa shi al'arshin Allah shine alqur'ani mai tsarki. Zai zo wanda ka san balarabe haka yake zuwa fa. Idan ya zo zai tsaya gaban zatin Allah ce rabbi, baya cewa ya rabbi, a'a rabbi, kai ka fitar da ni zan koma gare ka. Amma a wannan ranar ka ce za ka ban ceto, ai za ka ji muna cewa Allah ka sa Qur'ani ceto ko ba faɗa. To wannan ceton ai gaban Allah yake zuwa ine ma. Sai Allah ce Qur'ani ka san mutanen ka? Ce na sani, duk wanda ya karanta ni ya rabbi na san shi. Sai Allah ce to je ka tsinto naka. La ilaha illallah. Ka ga malam, in aka ce ba kai ba, ɗanka bai ba, ƴarka ba ce ba, an samu matsala. Allah ka kiyaye mu da matsala.
Amin.
Wallahi Qur'ani zai je mai izu ɗaya ya ɗauko shi, bare mai izu 5, bare kai 10 a ranar, bare kai izu 20, bare nisfi 30, bare daga alifin zuwa minal jinnatu wan nas. Ai kai dangin gaba ina ganin ba dan wuta. Haka manzo Allah ya ce Qur'ani zai tattaro ikawo gaban Allah him. Allah ce Qur'ani mali arahum wahuban diina. Wannan da kai wannan alarammomin ka zo ka tara su duk ga laifi jikinsu kaca kaca. Sai ce rabbi ai dama ceto na ce na san za su sun mayi. Sai Allah ce izu ɗaya tak a zo da yaro ya yi izu ɗaya. Sai Allah ce wannan yaron da ya izu ɗaya wa ce yi? An gane? A ce misali sunansa wannan aka zo da shi ɗin mai izu ɗaya, a ce sunansa Awwalu. A ce kai Awwalu ya ce ka izu ɗaya? Ya ce babana ne isa da hankalinsa a tashe. Ya sunan baban naka? Ya ce Ali. Ya ce kai ina Ali? Ali na rana ina gwagwarmaya da bala'i da musifa. Ashe wannan abun da yi wa Allah yana nan ajiye, ya dai ɗanɗana kuɗarsa dan izu ɗaya sa Ali yayi. Ai Awwalu a kirawo shi, Allahn ka faɗa saman cif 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 cif, idan sai talo talo, a zo gaban Allah ajiye shi. Ina makyarkyata aka ce kai tsaya, wannan waye? Awwalu ne. Dan waye? Ce ɗana ne. To me yasa ka sa izu ɗaya? Sarki ya tabbata ga Allah, dan ya san ka, ya ma ibada, ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza. Na fuske shi ma daga garin da nake na tafi da shi na kai can wani garin. Ka san duk haka ake. Kai karatun Qur'ani sai a cire ka daga gida kan ka shagwabe sai a kai ka can wani gun. Ai iyayen ba san ka ne ba su ba, sun fi son Qur'anin fiye da kai ne. Kuma Allah yana kallon abin da suke yi.
Gaskiya.
Shi sa ga dan su almajirai yanzu ne abin ne ya zama duk wani iri. Ya ga sai ma a wulaƙanta almajiri. Da ka'ida ba haka tsarin addini yake ba. Wannan su suna neman Allah ne. Kai kuma in ka karanta wani abun ba wannan ba kana neman duniya ne.
Gaskiya ne.
Ai duk kun fahimci ne abun da nake nufi. Kun gane abun da ake nufi. To sai Allah ce to kai Ali ina babanka? Wato baban awwalin a ce ina babansa. A ce babansa yana rana. Sai a ce aje a kira baban Ali. Aje a kira, in yazo a ce kai ma bai babanka. Wannan yaron da ya izu ɗaya tak, Annabi Muhammadu ya ce sai ya ceci akabirin an akabirin an akabirin an kaka 40 ba, 40 kaka 40, sai ya ceto kaka 40. Sai ya ce ina uwar yaron? Allah ce na uwar yaron ita ma tana rana. Yasa wajibi mata in iyaye sun fita sun ce ku tura 'ya'ya makaranta, ku rinka tura. Akwai hidima a gaba. Sai wannan yaron a zo da kakarsa, babarsa, sai Allah ce ita ma ina babata, kakan yaron kenan. Sai ta ciro kaka ɗaiɗai 40, ga 40 ga 40 nawa kenan? Sai Allah ce wannan yaron mai izu ɗaya mun ba ceton mutum 80, ba tone tone ba hisabi, ta ba aljanna. Idan ba a karatun ba a samu matsala ba. Yasa kullum ake so mutum ko babanka bai sa ka ba, je ka sa kanka.
Gaskiya ne.
Wallahi ka je gun malam ka ce an ga mata malam a karantar da ni Qur'ani, ko biye ma na samu ne, ko izu biyu ma na tafi da shi ne, ko in tsaya ban yi ba. Haka ba duk waɗannan kaf sai an wannan ko ya haddace Qur'ani ya rubuta shi, wannan ka san matsayinsa, dan gidansu Allah ne.
Kuma Allah yana da gida ne? Ko ka san gidansa? Amma dan Allah nuna girman martaban mahaddacin Qur'ani wanda ya rubuta shi. Wani ma za a ce wai masu wannan rubutu wai 'yan gargajiya ne. Wani ba. Waliyin Allah ka kalla ka ce wa ɗan gargajiya. Ka ji ba? Ba dan su ba da yanzu Qur'anin ma an same shi. Wallahi wa'annan hafizan da suka rubuta Qur'ani ba dan su ba da yanzu an kacal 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 an ba za a yi. Su ko sun haddace sun rubuta shi. Digon ba'un ka cire da hafiza ya ce nan gun sai an sa, kuma sai ka sa. Qur'ani zai tabu. To dai in yanke magana, ƙarshen mu'amala haka ake. Annabi ya ce sai an sa su a farfajiya, sai Allah ya ce zai ƙirƙiro walima, an gane, zai ƙirƙiro walima ta masu karatun Alƙur'ani. Wallahi ko aljanna ka samu in baka wannan karatun Qur'ani ba ko izu ɗaya, wallahi ba za ka shiga wannan walima ba. Su ba ke fara kira a ranar, su ake fara kira. Allah ya tattara su gaba ɗaya, in an tara su a gu ɗaya, ga annaba kuna shiga, sai ga gasu annaba manya dakaru wannan a nan labarin su kake ji. Amma Qur'ani ya sa an fusge ka, an kai ka ga ka gasa Annabi Ibrahim. Kowa ya shigo sai a ga wata rumfa katuwa a rufe, sai kowa ya gama shigowa fa annabawa da masu karatu, sai Allah ce Jibril a buɗe can, ana buɗe sai ga Annabi Muhammad. Allah ce to wa'annan Qur'anin da muka baka shi suka karanta, kuma suka yi imani, kuma suka yi aiki, kuma suka yi mun biyayya, suka yi ma biyayya, da zan ƙirƙiro walima don masu karatun Qur'ani. To ka ji bayan da ake, ka ga mala'iku ga sunan, wa'annan fa su ne sahun farko a gun Allah ran alkiyama. Ko aljanna za a baka saboda wani abu da kai, wa'annan sai sun fara shiga sannan ka shiga. To kaga kai ya dole kai kanka faɗa. To mu alhamdulillah yanzu musamman Kano ko ina ka duba karatun Qur'ani ake. Lungu da saƙo, yaro da babba, kana jawa yaro ne mai ya ci gyaran ka. To ai kaga abu yayi daɗi ko? Abu yayi kyau. Alhamdulillah. To Allah subhanahu wataala wannan walima in an zo za a yi, sai Allah ya ce ina annabi Dawud da ɗan Aisha. A fito da shi, dama Allah ya goge muryarsa. Sai Allah ce ka karanta tabarakal lazi biyadihil mulk.
Wa ala kulli
Ya zo irero tabaraka. Wallahi duk wani mai karatu a ranar sai ya ji ba daidai yake ba. Har waɗannan da suke cewa masu karatun Qur'ani masu har warshe ma suke cewa warshe su saki ba wai haka. Ai shi abin da Allah yake so in ya ce kayi kayi. Ai baka isa ka iya komai abin da Allah ya dora maka ba. Wai kai. Domin izo ya karanta wannan kowa sai ji ba daidai ba. Sai Allah ce Jibril sanar, ai muryarsu da tajawidinsu ba zai iya kamo muryar annaba ba. Sai ka ji ashe duk ma abin da kake wani motsi na labba na waye.
Ƙara lafiya.
Allah Allah na makogaro, duk sai ka ji ashe ga ma inda karatu yake tsantsa a bakin Annabi Dawuda. Sai ya gama, Allah sai ce Annabi Muhammad ya karanta ba ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ya tashi irero sai a suma. A shiɗe shiɗe wata daɗi ba, kowa ijima ashe ga inda karatun yake a bakin masu shi. Eh, manzo Allah kenan. Shi sa shi karatu da kake ganin sa baka isa ka ce ka iya shi duka ba. Kai dai gurgurdan abin da Allah ya ba kawai shi kenan. Kuma kai ka kushe wancan, tunda annabi ya ce in aka zo ana biya ma huruful jaiya ana alifun kana aluhun. Allah sai ce da mala'iku ku rubuta man lada neman sani ije yi, kar ku kula da yana ɓata kalmar, lada ma za a rubuta ma. To kai idan ka zo ka ce wancan kaza ne, ya za ka yi da wancan hadisi na manzo Allah?
Saka da
Ka kake nan baka ga fahimtar ma tafiyar yadda tsarin abin yake akwai ba. Sai ya gama, Allah subhanahu wataala ya ce Jibrilu ku sanan ni kuma zan karanta Ar-Rahman allama al-Qur'an. Allah ita yake karantawa. Ka ji Allah ya rero karatun la ilaha illallah. To dama shi ne ya karanta kansa da kansa. Eh, Allah ka samu dace, Allah ka sa da mu a farfajiyar nan. Sai Allah ya gama, Sai ce to ai wali a ci walima. Kai walima Allah kai. Allah ma walima, wannan walima karama ce. Yasa wajibi ne ƴan uwa mu dage. Yara dama sun dage, a kuma dagewa. A ci gaba da karanta Alƙur'ani daidai gwargwado. Shi dama karatun Ƙur'ani ko ya sani gaskiya Allah ce ba wanda zai ba da sakamakonsa sai Allah. Kawai wannan dai da aka ce karanta ruwa rafi ɗaya kana da lada 10, wani gun lada 25, wani gun lada 30, wani gun lada 50 da sauransu. To kaga wannan an ɗan haska mana dan a baka ladan. An gane ai. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sannan Allah subhanahu wataala a cikin wannan walimar sai Allah ce Jibrilu kowa a bai certificate. A nan za ka gane aljannar da aka baka. Kuma duk wanda aka bashi a wannan farfajiyar za a baka aljanna kaza, sai ka riƙe hannunka to ka tsallake. Kawai buɗewa za a ce to ga hanyar aljannan nan. Ba hisabi ba tone-tone, duk wani abu da kake tunin kai wa Allah an share abin.
Saka da alkhairi.
Har ma sai bi alu karramallahu wajahu yake cewa ta har suna an ba certificate. Kuma akwai matsala tsakanin su da wani bawan Allah. Sai annabi ce ai Allah da ya ba da wannan certificate ya san matsalar, shi zai biya a farfajiyarsa ta la ilaha illallah. Ka san ko mutum ya ma abu Allah ya biya ka, ai ka ga ma ka haye ma. To biyan da Allah zai ma kawai za a ce to shikenan kai ma ce ka tafi. Kaga shikenan. Allah ka samu dace. Na'am. Na'am to na'am. Allah. Wannan ya ta ne wannan?
الله لا
Ya ba ta yi wannan?
إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To, Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah a nan zai yabi kansa, kuma inuna wa halitta cewar dukkan halitta Allah ne ya ƙirƙire ta, kuma ike so ta yi abin da ike so ta yi. Wannan ta kuskure kuma ta samu gyara. Ƙur'ani ya ce, Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci ya ƙirƙiro abin da babu ya ƙirƙiro shi sai Allah. Shi ne asalin fasarar. Ba wanda ya cancanci ƙirƙiro abin da babu shi ya ƙirƙiro. Yanzu abu 81 kawo a nan. 81. Ya ce Allahu la ilaha illahu, ba ne tsaro ya ƙirƙiro ɗan adam bi ni'imati da ni'imarsa sai Allah. Allah ta yi tsara ka kai mutum, ya maka ido ya ce da shi za ka rinƙa gani, ya ma kunne ya ce ka rinƙa ji, an gane, ya ma hanci ce ka rinƙa jin ƙanshi ko wari ko ɗoyi, ya ma baki ce ta nan za ka rinƙa cin abinci, za ka kuma ka gane abincin kowane iri ne shi. Allah ya ce ga hannu na mun maka, da shi za ka rinƙa karɓowa ko ka bayar. Allah ya ce ga farji nan maka, da shi za ka yi fitsari, an gane. Sannan Allah ya maka addubura, da nan za ka rinƙa fitar da abin da ka ci. Allah ya ma kafa ce da ita za ka rinƙa tattaka, kuma wannan tafin kafa Allah ce ko baka sa takalmi ba za ta canja ba. Sai ka kashe takalmi 10 wannan tafin kafa ta kai nan. Haka ba ne? Wata leda Allah ya shimfiɗa maka.
Saka da alkhairi.
Dan ka gode wa Allah. Allah za ga wani ya kashe takalmi biyu uku ya siɗe, amma da ya zuwa tafin kafarsa zai ganta inda take haka take. Sai dan ba mara tsafta ba ne iga jasawa ko shi kuka.
Allah ƙara lafiya.
In ba ya dan goggoge ta iga jasawa iga kaushi ko iga shi kuka ta dan tsage, ba shine faso ba shi kuka. An gane ai. Amma inda Allah ya tsaro ba ita haka take luwai luwai kafarka. An gane. To Allah ya kirkiro mutum ba a cewa da komai sai dai a ce da ni'imarsa. Kawai ni'ima ce ta za a kirkiro ka, ya yi maka abubuwa iri-iri wanda ya kamata kai kuma ka gode masa. Ka ji ɗaya. Allahu la ilaha illahu, ba ne ya ƙirƙiro mutum ya ce da mutum za ka san ni zan sanar da kai ni Allah yanda nake, kuma sannan in baka makomar da nake so in baka. Allahu la ilaha illahu, Allah ce ba na cancanci ya baka arziki ko ya baka talauci, ya ce sai shi. Shi yayi ka dama tun da ya ƙirƙire ka ya zuba ma talauci ko ya zuba ma arziki. Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya ƙirƙiro lafiya isa ma ita ko kuma ya sa ma cuta sai Allah. Biyu ne, kishiya da kishiyarta.
Ya yi ma ika mai lafiya, kuma in ya ga dama ya taɓa lafiyar, shi kaɗai ne zai iya ma wannan. Allahu la ilaha illahu, ba ne cancanci ya ƙirƙiro iya shekarun da za ka yi a duniya da ranar da za ka mutu sai Allahu. An gane, Allahu la ilaha illa wannan fa akan ɗan adam yake, ga kan mala'iku nan, ga kan aljanu nan, in yanke ga kan dabbobi nan, ga kan tsuntsaye nan, ga kan bishiyoyi nan, duk Allah ya wannan. Yace ko ba ne ya cancanci ya halicce ka, ya kashe ka, ka zama ƙasa i dawo da kai, ce sai shi kaɗai. Kuma da Allah yake ƙara mutum kwana. To Allahu la ilaha illahu wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Annabi Muhammadu ya ce in kana so Allah ya ƙara ma kwanaki ko ya ƙara ma watanni ko ya ƙara ma shekaru, kakka mutu da wuri. Ya ce to wannan ayar ana karanta ta da laqad ja'akum rasulun min anfusikum. An gane ita wannan ayan ka zo Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, sai karanta laqad ja'akum kafa ɗaya. In ka karanta wannan ɗaya, karanta wancan ɗaya, 40 ake da ɗaya. In ka tayi sai ka ce to Allah subhanahu wata'ala ka ƙirƙire ni, to ko ku ka so ma ƙara ma kwanakin kawai ka tafi lokacin. Ka tafi kawai. Ana so wato kowa yana son daɗewa. To 41 ake yi. In karanta wannan ɗaya, a karanta wannan ɗaya. In karanta wannan ɗaya, karanta wannan ɗaya. Sai ka zo mutuwa sai mala'iku su ga rana kaza za ka sai ga baka mutu ba. Jibril Azra'ilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, wannan ba na kan kwanan yayi amma ka ki sakan mana umarni a kansa. Sai Allah ya ce ina da Ummul kitabi tana hannuna, in shafa abun da na so, in tabbatar da abun da nake so. Na tsaro bayan zai mutu ba, zan ba ku lokacin da zai mutu. Mala'iku kenan su Azra'ila. Allah ce ku ƙyale shi, zan ba ku lokacin da zai mutu. Wani Allah ya ƙara masa shekara 20, wani ya ƙara masa 30, wani ya ƙara masa 40, wani ya ƙara masa 50. Duk da yanda Allah ya so din naka zai ƙara maka. Kai kuma da baka sani ba, kai dai kana can kana ta Allahu la ilaha illa hunka. An gane, Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wataala ba wannan i cancanci a ce ya ƙirƙiro sama ta tsaya sai shi. Ba ne ya ƙirƙiro kaza, gashi nan ya kawo kamar in na faɗa da yawa. Sai ce to muminai, an gane, wannan Allah mai wannan sifa to da shi suke dogara. An gane, ba za ka dogara da kowa ba sai ga Allah. Na'am, na'am, an gane ko? To shine Allah ya samu dace. Na'am. Masha Allah. Na'am.
Akwai tambayoyi guda uku, amma insha Allah da ruwa mai karanta biyu. Allah ya ƙara lafiya da tambaya ta farko take cewa
Na'am. Amin.
Allah ya yi tarbiyya. Mijina ne ya sake ni.
Na'am.
Mijina ne ya sake ni.
Eh. Na'am, take cewa.
Ko kike
Na'am. Eh, ai dan ya fito. Eh, dan ya fito da magana fili ko? Eh. Eh. Na'am. Ya isa an situ, na'am. Lokaci ɗaya mata saki uku. Na'am.
Daga baya sai ya ce ai za a iya mai da wannan auren. Ita ce ta haramta a gare shi. Shi ne wani malami ya ce a wannan aure za a iya mai da shi. To shi ne suke neman fatawa a wurin.
Na'am, me kace ka karanto daidai kuwa? Eh, ka duba.
Mijina ne ya sake ni saki uku a lokaci ɗaya. Kuma yana so ya gyara auren.
Na'am.
Sai ya kira ni ya ce ai ba laifi za su iya komawa. Ita kuma ta ce ta haramta a gare shi saboda ya mata wannan saki saki uku.
Na'am.
To kuma ya sami wani malami ya ce masa ai za a iya mai auren shi ne suke neman fatawa a kan.
Na'am. To saki ukun a lokaci ɗaya yayi. To Abu Rukana, hadisin Turmuzi, sai ya saki babar Rukana ɗin. An gane? Suna zaune haka ana abubuwa, sai ta mallafi sai ce ke na sake ki saki uku, ai abin da za a yi.
Ashe abin da za a yi za a yi. Ta iga ta tattara kaya ta ɗaɗɗaure, sai kasa kuma haƙuri. Ya riƙe jaka ta ce a ka sake ni saki uku, kuma ka san annabi ya ce saki uku ne, saboda haka ni ba ruwana da kai. Yayyayye tattara kaya tafi gida, sai kasa bacci. Ya kai ya kawo a gidan, ya kai ya kawo, har gari ya waye ma a tsaye. Da safiya ta zo gun annabi, babban mutum ne, annabi yana son Abu Rukana. Ya zo yana sallah, ana sallah shi yana zaune ma ya manta ma sallah yake. Aka idar da sallah ba, a sha hankalinsa gaba ɗaya tafi kan Ummu Rukana. Aka idar, so ya ce ya Rasulullah, Abu Rukana da ƴan matsala tare da shi. Sai ya ce Abu Rukana aka yi ne? Ce wallahi Rasulullah matsala aka shiga, ni sallan ma san ban yi ta ba. Ce to kai ko me wannan wani abu ne? Ya ce wallahi jiya matata ce ta ɓata rai, na harzika ne mata saki uku a lokaci ɗaya. Sai annabi ce to me kake nufi da saki uku? Ki Rasulullah ne a zuciyata ne ta ɗaya ne. Haka ya ce hadisin Turmuzi, hadisin Buhari. Shi sa ko mutum zai mai da matarsa in ya mata saki uku a lokaci ɗaya, ba a cewa kawai ta koma. A'a, yaya annabi Muhammadu ya tambaye shi Abu Rukana, shi kaɗai aka samu hadisin wannan maganar, shi kaɗai ne hadisai. Ya ce wallahi rasul ne a raina ɗaya ne mata, ukun kuma suka fito. Sai annabi ce to ɗaya kai niyya, ice ɗaya ne niyya, to ka je ka ɗauka ɗaya ne matarka ta koma. Wannan hadisin shi kaɗai ne aka same shi, wannan annabi wannan hukuncin a kansa. Shi sa idan mace mijinta ya masa saki uku a matsayi ɗaya, an gane, to ba a cewa koma, sai a kiran sa ce ka duba Allah, kai a ranka a matsayin nawa kai mata. Ka san wani zai yanke ne kawai ma shi kenan ta tafiyarta, ba haka ake ba? To shine in ya ce ɗaya ne ya ƙaddada a ransa, sai a ce to a basha ɗayan, shi kenan sai ta koma. Amma in ta ce ya haramta a kan, ai ko shi in ya ce mace ta haramta a kansa, waye shi? Baka isa ka haramta mace a kanka ba, dan dama ba kai ka halatta a kanka ba, halatta ma akai, addini ne baka. In ka tashi in ka ce da matarka ke kin haramta a kaina har abada, to annabi Muhammad ya ce kamar ka ce billahi allazi la ilaha illa hu ba zan kuma zama da ke ba, sai kuma kaga zaka zauna da ita, me za a yi? Me za a yi? Ka fara lokaci da mutum 60, kai ma ka samu aiki. An gane ai. Shi sa in ka ce mace ta haramta akan ka daidai yake da karan tsaye da Allah. Shine hadisin kashiful gummati. An gane? Ya ayyuhan nabiyyu lima tabtagi marabatul azwajik, haka Qur'ani ya ce. Mariyatul Qibtiyya, annabi ya shiga ɗakin ta, sai Aisha, sai Hafsa, sai suka zo suna ta kai kawo a wajen. Da ya fito ya fita, sai Mariya take cewa kuna ta kai kawo, ku matansa ne, ni ma matarsa ce ba. Ya aure ni, ya sanya yanci na ma sadaki na. An gane ai, kama ce an yanta ki, amma kuɗin yancin sadakinki. Haka yi mata Mariya Gibdiya. Sarki Muƙauƙisu shi bai manzan Allah ita da alfadaran nan duldula. An gane? To shine annabi ya yanta ta kuma yasa yancinta auren sadakinta. To duk matan annabi sai suka rinka ganin su abu kowace ta dan shakunu. Sai annabi ce a kan Mariya ku zo, to ke Mariya daga yau kin haramta a kaina. Sai ga Jibrilu, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallahu laka tabtagi marzata azwajik. Ya kai wannan annabi, dan me ka haramta abin da ni Allah na halarta maka? Dan neman yardan matanka kawai ta koma, in za su zauna zauna, amma duk su fita. Wallahi shikenan Allah ce ta koma. Jibrilu zo ce in wani ya irin wannan zai kafara, amma kai Allah ce ba za ka yi kafara ba. Ba shi wa zai bai kafara? To ka ji dalili. Shi yasa to wannan a ka'ida gaskiyar magana in an tambaye shi ya ce saki ɗaya niyya sai ta koma. Amma idan ya ce fushi ya ɗauke shi kawai uku ya mata shi a tunanin ta je ta ɗanɗana, to ta je ta ɗanɗana. Kawai shi to ai shi ne ko? Na'am, sai me? Na'am.
Allah ya sa.
Na'am.
A sai ta tambaya ta biyu yake cewa malam, duk lokacin da azumin Ramadan ya taho aka ce ana kulle shi da.
Na'am.
Amma kuma sai ga azumi wasu suna tayar da aljanu.
Na'am.
To Allah kara lafiya, wannan da yake faruwa.
Eh, abin da yake faruwa abu ɗaya ne. Annabi ya ce idan watan Ramadan zai tsaya kamar gobe, sai Allah ce da mala'ika Jibrilu da mala'iku ku tattaro shaiɗanu fitinannu wa'inda suke azzalumai. An gane? Sai a tara su gaba ɗaya, sai Allah ba da adaka ta ƙubba, sai Allah ce a sa su a ɗinke da zare, zaren sarƙa. To duk nan kowa nan yana da aljaninsa. Haka ne mana. Kai ma gashi nan kusa da kai. Annabi ya ce kowane mutum yana da aljani. In musulmi ne kai, aljaninka ina nan tare da kai. To shi wannan da yake tare da kai din yana nan tare da kai. In kana azumi yana azumi. Ka gane? In kana barna yana barna. In mace ce in kina haila, kin gane, shi zai ci abincinsa. Shi sa to idan aka samu akasi wani abun ya faru, sai ga da azumin mace tana iskokan. Sau dama yana tare da ita. Wa'incan da aka ɗaɗɗaure irin fitinannu, kafirai, firgitattu, masu bokanci da sauransu, su ake cewa duk a ɗaure su a cikin ƙubba, a sa zaren azurfa na sarƙa a ɗaure su. Allah ce ba za a kwance su ba sai an je idi an da kwana 3. Sannan a kwance su, kowa ya tashi tafi. A kwance su sun yi gumi can gab. Su ma sun haɗu da gaban su. Yau wato ka ji dalili. Eh, to shi sa kawai dan an samu wannan ba matsala. Dan aljanu nan yanzu da haka aljanu da suke na wallahi sai kai mamaki. Wallahi sai kai, amma ba sa tayarwa. Sai kaddara ta zo da akasi ake yi. Kawai shi ne. Yawwa. Eh. To, na'am. Ai ita kenan tambayar. Eh, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya bukatunku. Allah ya faranta muku. Allah ya sa an dace. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا.